Bana ka dafa mun a yabar Rasulallahi. La ilaha illallah Muhammad Rasulallah. Rabu kai salatinka gun Rasul sirrinka, wanda shi kake ƙauna, Muhammad Rasulallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulallah. Rabu sada alaye har sahabu sufaye, Rabu sada mataye mabiya Rasulallahi. Auliya ina san ku, wajibi in gaida kuwa. Ya Shehu Tijjani da Shagji Ali Babba. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alabiya uban gayya, san ka shi nake koya. Ya Shehu Barhama, a lafiya waliyullahi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ina ma ina ma dai, ina ma ina ma dai, a gano ka shehina Shan Yusuf gwanin talla.
A hannunsa ka koya, ka zo kake zaƙalƙalewa kana nuna ina ka samu waɗannan abubuwan duk gaba ɗaya da muke faɗa muku na addini. In dai Alƙur'ani za a ɗauko, kuma Alƙur'anin da yanzu masu Alƙur'anin nan suke karanta mana, in dai ba wani ne ba, in dai hadisin da za a ɗauko na Annabi Muhammadu, ba wani wasu hadisai za a ɗauko ba, to wallahi maulidi ya tsira kyam, ɗariƙa ta tsira kyam.
Allah ya saka da alkhairi.
Ai dama abin da ake mana ana burin burin da Alƙur'ani ne, Alƙur'ani hadisi, amma sai a kawo na sai a layyata. Ina tabbatar muku tun daga shekara 3 muka fara jin ƙanshin abubuwa za su canza. Tun da Dr. Bamba ya fara canzawa, wanda babu jafa'in da bai ba, ba la'antar da bai wa Maulan Mushehu Tijjani da shi Ibrahim ba, amma sai gashi ya dawo da kai shi ke ce wai me ya same su ne? Yaya za a ce a wayi gari idan watan maulidi ya kama kowa kuma sai hankalinsa ya bata, ba yi da abin zagi sai maulidi? Wai duk Kano babu wata bid'a ne sai maulidi da za mu zo mu tare mai ta magana maulidi? Maulidin nan menene haramci shi? Muka ce to komai zai dawo daidai. Ya ta maganganu ya kare. To yanzu alhamdulillah bana yaran su samarin su wanda ba su da wani abu sai zagin ɗariƙa, sai zagin maulidi, sai zage-zage. Murtala Sokoto, Murtala Sokoto, akwai masu sauraron bidiyon media, akwai wani ɗan wahabiya, bari mu fito bidiyo ku haƙuri, ɗan izala. Murtala Sokoto yana nan, Murtala sananne wajen zage-zage da munanan maganganu, amma ba zai ce shi daga bana ya daina zagin maulidi, kuma ma maulidin zai yi, amma zai tsara shi da tsafta, domin abin da ya lura malamansu ba sa ta da rigimar zagin maulidi sai sun ji zawiya za su yi. Duk zawiyoyin nan na Sokoto in za su yi maulidi duk kafirci. Amma sai gashi mai girma gwamnan jihar Sokoto ya shirya maulidi, shi nashi maulidin tun da shi gwamna ne ba haramun ba, maulidin gwamna halas, maulidin zawiya haram. Ya ce ba wanda zai ƙara gayamar maulidi haramun ne, shi bai ma yadda ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Kun ga wannan ai nasara ne a gurin mu kenan. Abin da suka faɗa, Fantami babu abin da bai, akwai lokacin da Fantami sai da ya ƙasar 11 akan tasbi, riƙe tasbi haramun ne, yana zuwa da hadisai iri-iri. Sai ga shi farkon shekarar nan na bana yana cewa ya gano riƙe carbi suna. Da suka sa shi a gaba, dan me zai ce riƙe carbi suna ne? Dan me ce zai ce maulidi bai da illa? Sai ya ce aka tasa shi a gaba, yan jaridu suka matsa mishi, wani ɗan jarida na BBC ya matsa mishi, sai ya ce kai, Malam, da duk karatun da muke ba mu tsaya mun gano waɗansu abubuwa ne, yanzu karatunmu ya ƙaru, mun je mun fahimci cewa waɗannan abubuwan ba haramun ba ne. Wallahi mutanen Agaji, Allah ya tsare mana wannan gari, Allah ya kiyaye mana ku. Wallahi ku farka, ku daina bin tatsuniyar da ko gizo babu balle koyi. Ai ta shimfiɗa muku maganganun da ba daidai ba, kuma kuna bibiya, kuna kallon kamar da illa yara da ake jan su zuwa ga wancan aƙida. Wallahi ku dawo, ku dawo hanyoyin nan. Duk da duk wanda za ka bi in ba wannan ba ne, toshewa za ta yi, sai ka yi ni za ka gane ba hanya. Kana tafiya, kana tafiya, farko dai ba za ka yi albarka ba, domin duk mutumin da yake gaba da halara ta manzon Allah, ba shi ba albarka. Yan uwa, jama'a, mu ce alhamdulillah. Jiya wurin da ake faɗa a Abuja, ma wani Sheikh Nura da ya taso ya zo ya shirya maulidi gagaribi, wala duk wanda baka tsammani sai ga sa a wajen maulidi. An kira malamanmu, Malam Ibrahim Makari ce an ba shi takarda, ya ce je ba, ai shi jami a kira shi Ibrahim. Amma idan maulidi za a yi ne, kuma mai maulidin yana jin kaikayin soyayyar da ke tsakanin da Shehu Tijjani kamar ma dai babu, yana ganin bai ma yarda da Shehu Ibrahim ba, ya ce to me zai kai shi wajen wannan maulidi? Ya ce ba zai je ba. Amma dai da suka matsa ya tura wuri, kuma sun bar wancan din yayi karatu na awa 2, kuma ya faɗi duk abin da ba kwa tsammani. Saboda haka ina tabbatar muku, na sha faɗa a nan gari, na ce in ba ku tsaya ku yi maulidi, waɗannan mutanen nan da ciyamomi suka zo suka kama maulidi, na rantse da Allah, in dai ciyaman ya zo aka ji maulidi, wallahi dangalallen wando zai cika guri, kai ba za ka samu guri ba. Duk wani figaggen gemu wani albarka za ka gan shi a guri. Na rantse da Allah, inda ciyaman na local gamma, yanzu ciyaman ɗinmu ba kafuri na ba ta ɗan Sokoto, to da zai ce yana son maulidi zai zauna duk za su. Haramun fa gurin maƙiyin ɗariƙa shine rashin kuɗi. Haramun ɗin kenan, babu kuɗi. Amma idan da kuɗi, kowane irin jagwal-jagwal aka yi za a kwashi. Saboda haka muna jan hankali ƙwarai, mu dawo mu kalli wannan halara, mu kalli soyayyar mu da manzon Allah, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halayenmu, mu zama daidai, mu tsaya mu kalli abin da ake yi. Alƙur'ani mai girma shine littafinmu, babban jagora, babban majingina, wanda yanzu ɗan uwa da za ka ɗauke Alƙur'ani cak daga musulunci, me zai ragu? In ka janye Alƙur'ani da sauran wani abu kuma ai babu. Kana janye Alƙur'ani, sallah za ta kwanta, azumi zai kwanta, hajji zai kwanta, ɗariƙar kama za ta kwanta, aure ma zai lalace. Da ka janye Alƙur'ani, to sauran abubuwa ma ba su. Kana dawowa da Alƙur'ani ka aje, to kowane abu zai samu ɗansano daga cikin Alƙur'ani. In babu cikin Alƙur'ani, mana da safi amrna haza ma laysa minhu fa huwa radd, sai ga an juyar da shi. Haka yan uwa musulmi, Alƙur'ani yayi gaskiya. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cikin Alƙur'ani. So ai da ba ku ƙyale ni kawai, ba wani damuwa, ina da sharewa kuma sai ku ba da tilo. Kai ma ɗin ka tsaya daga nesa, tsaya nan kawai ya isa da ni da liman dun mu samu. Alƙur'ani ya gaya mana, ya Rasulullah, nahnu naqussu alayka ahsana al-qasasi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce nahnu naqussu alayka, mu za mu kisanta gare ka ahsana al-qasasi, mafi kyan kisa, mafi kyan labari. Allah manzo Allah za mu baka labari wanda ya fi kowane labari daɗi. Sai manzo Allah ya ce ya Rasulullah, faɗi labari. Sai aka ba shi labarin Annabi Nuhu, aka ba shi labarin Annabi Hudu, aka ba shi labarin Annabi Salihu, aka ba shi labarin wani, aka ba shi labarin annabawa, annabi kaza, annabi kaza, annabi kaza. To don Allah ‘yan uwa, don alfarmar Muhammadu Rasulullahi, ina tambaya, idan an ce Allah, idan an ce kyakkyawan kissa, akwai kamar labarin manzon Allah? Duk kissar da za a baka, Akwai kisan da ta kai ta manzon Allah? Na akwai? To Allah ya ce na nuna qussu alayka ahsanal Qasas. Mu za mu baka labari mafi kyan labari. Ba na tsammanin duk labarin da aka ba cikin Alkur'ani akwai labarin da ya kai kyan manzon Allah. A surorin kisoshin da ke cikin Alkur'ani, duk kisan da za ka kawo, kisan da take da daɗi da ɗaukan hankali ta Annabi Yusuf. Tana da ɗaukan hankali, kuma abin da ke cikinta shine rigimar da ya faru tsakanin 'yan uwa. Albishirin ka ɗan uwa, in har ka samu mutane suna gaba da kai, suna ƙiyayya da kai, suna neman sai ka kasa, to kai ma za ka zama irin Annabi Yusuf, za ka yi. Amma in ka zauna ba mai gaba da kai, ba mai kin ka, har kuma kaga a to ba mai gaba da kai shi kenan gaba wallahi. Ai ba ka da komai kenan. To manzon Allah shi ne Alƙur'ani ya zo ya ba da kisoshi da tarihohi masu kyau na abubuwan da su ne malja'i na kowane irin abin da zai taso cikin wannan rayuwa. Wata rana Annabi Muhammad manzo Allah yana zaune, sai katsa sai na Abubakar sai zo ya tada manzo Allah ya taru guda. Ya Rasulullah, me ke faruwa? Ya ce ba komai Abubakar. Ya rarrashe shi, ya kaman ya abin nan. Gobe sai ya sake tada manzo Allah na cikin tashin hankali da damuwa. Shi kai, ya Rasulullah, me ke damuwa? Ya ce Abubakar, babu abin da ke damuna sai maganan al'ummata. La ilaha illallah. Al'ummata ne an kawo mun, Jibril ya zo ya gaya mun waɗansu abubuwa, yana gaya mun da kuɗi da mata za su halakar da jama'a. Shi ne nake cikin tashi hankali da Annabi Muhammadu azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina mene ra'ufur rahim. Annabi Muhammadu azizun alaihi ma anantum, duk abin da zai taɓa duniyar musulunci Annabi na cikin damuwa. Annabi ya ga wani mutum ya shiga bala'i, Annabi na damuwa. Harisun alaikum, manzo Allah yana kwaɗayin ya ga dukkan mu mun shiga aljanna. Bil mu'minina, a wajen mumine kuwa sai Allah ya ba manzon Allah sunan shi. Wane ne Arra'u? Na ce Allah ne. Waye Rahimu? Waye Gafuru? Waye Wadudu? Na ce da Allah ne. To yanzu sai Allah ya ce azizun alayhi ma nantum harisun alayhi bil mu'minina wane ra'ufur rahim. Annabi sai ya zama shine ra'uf, Annabi sai ya zama shine rahimu. Yana ta damuwa, ya damu da mu. Yanzu dan Allah, ko dan wannan damuwar da manzon Allah ya yi da kai, ya yi da ni, ya yi da ke, ba ma tare mu gode wa Allah da ya ba mu irin wannan shugaba mai kula da mu ba? Manzon Allah fa ya zo barin duniya, yan uwa. An sa kunni aka sa kunnan Sayyidina Ali ya sa a bakin manzon Allah ya ji da me zai cika. Tunda mu dai man kana akira kalami la ilaha illallah mene? Da kalmar janna. Duk wanda ya kalmar shahada karke ina zai je? Aljanna. To yanzu kuma sai mu ga shi annabin kuma da me zai cika. Mu an ce in mun cika da kalmar shahada aljanna, shi kuma da menene zai cika? Ali dan Abu Talib sai ya ƙoƙari ya sa kunnansa a bakin manzon Allah lokacin harshen manzon Allah ya kare, ransa yana gab da fita. Wallahi Annabi ya cika yana ce ummati, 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 al'ummata, al'ummata, Allah kar ka halaka musu, Allah kar ka halaka musu, ba ni son su halaka. Mutum ɗaya in ya halaka manzon Allah baya so. Yanzu kai ko wannan soyayyar da manzon Allah yake maka, ba za ka je gurin da ake gwada masa soyayya ba? Kai ƴan uwa, duk masu maganan an kai Annabi inda bai kai ba, ina suka samu? Bari na dawowa. Sai na Abubakar sai ƙara dawowa kwana na uku, sai zo ya samu manzo Allah haka da cikin takuri. Bari ku ji soyayya cikakkiya, bari ka ji wani abu mai natija mai ɗaukar hankali. Sai na Abubakar ya ce wanda ke damun ka ne? Ya ce Abubakar, ina tsoro ƙwarai ranar alkiyama al'umma na ta aikata abin da za a shigar da ita wuta. Sai Abubakar ya yadda mayafinsa ya ce ya Rasulullahi, da gaske nake yi, ka roƙi Allah idan alkiyama ta tashi a sa jikina ya zama ya girma, a buɗe wutan jahannama tun daga sakarar zahawu ya jahimu hudama, A buɗa su ni a sani a ciki, a buɗe jiki ne ya cika wuta can, al'umma ka su shiga aljanna, in dai haka zai faranta ma rai. In dai za ka ji daɗi ya Rasulullahi, ni wallahi a sa ni a wutar, a sa jiki ne cika wutar, duk jama'an ka su je aljanna. In dai kai za ka ji daɗi, ina son abin da za ka ji daɗi. La ilaha illallah. Sai na Abubakar. Dole wannan mutumin za ka zaga? Sai na Umar ya zo ya ji abin da yake, ya ce a'a Abubakar, abin da za a yi, ya Rasulullah, me ke damun ka? Ya ce abin da ke damuna, a ce al'umma ta alƙiyama ta tashi an sa su auta, ba zan ji daɗi in ga wani auta ba. Sai ya ce Abubakar, ba sai ka ce a kai ka wuta ba, ni na san tsakaninka da Allah, duk abin da ka faɗa yi yake. Ka ce wa Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da zai kai al'ummar ka wuta ya hana. Ga ya mishi ya Rasulullah, mu ko za mu ce amin. Yi magana, mu za mu ce amin. Sai ga Sayyidina Usman Zinnuraini, shi ma sai ya zo gurin ya ce me ake? Ai kaji kaji. Ya ce Abubakar, kullum so kake duk abin da ya shafi manzon Allah ka kwashe gaba ɗaya. Ya Rasulullahi, ni na goyi bayan Abubakar, ban goyi bayan Umar ba. In an je wutan ma an sa Sayyidina Abubakar ya cika wutan, to ni kuma a maida ni wata rigar fata sai in lanyace Abubakar, mu tare azaban kar ai wa kowa, mu shiga cikin azaban, inda zaka ji daɗi.
Allahu Akbar.
Wala yan wa, yanzu Annabi Muhammadu in ya zo ya tadda taron nan zai ji daɗi ko bai zai ji ba? Taro ne aka yi don girmama shi. Me na rashin jin daɗi? Gasan karatun Alƙur'ani na ƙasa da ake taruwa a yi, ba ma inda aka samu bai yi kama da kowane irin abin da ya shafi manzon Allah ba. Amma ya zama mai da shi wajibi. Dalili, tunda akwai kuɗi a ciki, yanzu duk maulidin da ake ba nan ba, yanzu wannan babban maulidin ma da nake gaya muku, wanda ba kowane maulidi yake kai shi ba. Rana ko local government ɗin ku wata sa naira 1 yi. Yanzu wannan maulidin da muke da sauran wanda za a yi, duk wanda za a gama a garin nan, local government za ta ba ku na kansila zai zo wajen ku ciya balle ciya mun me ya sani a kan, amma dan girman Allah me ya ragu a gurin? Ka gaya mun, idan Wahabi zai rabin wannan taron, billahi lazi sai an rubuta wasiƙu fiye da 100. Kuma kai da kake maulidin sai an zaci alhaji barka dai yayi, muna da taro, ba yi da kunya. Ka yi maulidi ya tsine maka, amma sai ya je ya rubuto takarda dan raini, ya zo ya ce maka ai alƙur'ani ne. Ba wani alƙur'ani, kai ne dai. Da abin da zai zo ya shafi Annabi Muhammadu, wani abin ba ruwansu da shi. Amma ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa manzon Allah masoya na ƙarki wanda sun riƙe manzon Allah, sun tsaya tsayin daka. Ana cikin wannan sai ga Haidara, an san shi ai, Aliyu dan Abu Talib, babban yatsa in baka kaɗi ba noma na Rasulullahi. In dai babu babban yatsa ai ba kaɗi ba noma. Mijin Fatima ta Zara, uban Hassan da Hussein, kakan waliyan duniya. Kai yan wa, alƙiyama idan ta tashi matarsa za ta zo. Waye matar Aliyu?
Na ya faɗi ma.
Bintu Rasulullah. In alƙiyama ta tashi, Allah zai ce ko duk taron alƙiyama, wallahi za ka ji, wallahi zan ji, wallahi za ki ji, wallahi duk za mu shaida. Fadima za ta keto, an buɗe wata doguwar hanya, kwalta ce, siminti ne, menene, ga ta nan dai an gyara ta, ta gyaru, ta gyaru da kumfa ya kunu.
Muhammadu Rasulullah.
Fadima kawai aka yi wannan titi. Fadima kawai aka yi wannan titi, in ta taso sai ta zo tsakiyar taron tashin alƙiyama, sai Allah ya ce kowa ya rufe idon shi, yar manzon Allah za ta wuce. Kowa ya rintse ido. Sai kun rintse idon, ta zo tsakiya, sai ta ɗaga ta ce Ubangiji, ba zan wuce ba. Ko ban san kowa ya buɗe idonsa. Ka ga rigar Imam Hussein da jini, ka ga abin da suka yi masa a Karbala, ka gani? To ba zan tashi daga nan gurin ba sai ka kamo mun wanda suka kashe shi da wanda suka yi farin cikin kashe shi, an sa musu a wuta a gabana.
Sannan zan ji daɗi in wuce. Ba za ta rufe baki ba sai an kakkamo su. Allah sa baka ciki. Allah sa baka ciki. Ina fatan kun lura. Ba na son ana wannan kisan wuri na tashi yana mana maganganu ko mu tsaya ne. Dattijo ka zauna. Ba ruwanka da taron kowa, zauna ne ba wuri a baka baka za ka aje ba. So ka idan Fadima bintu Rasulullahi hannunta na sama ta ɗaga rigan da jini, a kamo su, a kamo su, ana kamo su ana jefawa a wuta, ana kamo su ana jefawa a wuta. Wato waɗanda za a ƙara musu ƙara jefa su a wuta, wanda ma bai yi baƙin ciki da wanda ya kashe su Imam Hussein ba, shi ma ɗan wuta ne. Allah tsine ma makasa waɗannan bayi na Allah. Wanda bai ce abu ba da tsine mishi. Duk wanda bai baƙin ciki ba wannan munafiki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya zagi jinin shi da wanda ya ji daɗi duk za a tattara su, ba su da makoma sai wutar jahannama. Haka wallahi summa tallahi ƴan uwa, duk maƙin maulidi maƙin rasulullahi, duk maƙin maulidi maƙin manzon Allah ne, duk maƙin maulidi sha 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 shi mai ruwan ma ban san yawan su ba. So da gurin maulidi ne kawai ke nuna soyayya ga manzon Allah. Duk wanda suka zo wannan ƙofar gidan na Alhaji Shaya, waye ya zo dan yana neman wani abu a hannun Alhaji Shaya? Yanzu in ka kasa mutanen gurin maulidin nan kashi 10, Alhaji Yaya zai ga kashi ɗaya ma? Ko kashi ɗaya ba zai gani ba. Ba dan shi aka zo ba, dan Annabi Muhammad. A nan gurin akwai maƙiyin shi ba. In dan shi ne ba zai zo ma ƙofar gida, amma tun da aka ce Annabi Muhammad ya fasa ƙiyayya. An shirya. Saboda wa? Sannan na Fadima za ta wuce. ‘Yan uwa, idan alkiyama ta tashi, akwai wasu mutane guda biyu, kai kan da tsananta ko gobe za mu dawo. Akwai malamai za su ɗan cewa namu kafin masu alƙur'ani. Wala waɗansu mutane ne guda biyu suka tashi. Ɗaya ɗaya yana neman cikon lada ɗaya ne ya tafi aljanna. Ɗaya kuma shi ladan ma da yake da shi ƙwara ɗaya ne. Amma wannan yana neman ciko ya je aljanna. Idan ya bar shi, idan ya bar shi, duk wanda bai taimaki ɗaya ba zai je wuta. Sai suka yi shawara. Sai ɗaya ya ce, to wane, ka gani yanzu nawa ladan ko na baka da wuya ya kai ka aljanna. Ƙarke ne wuta zaka. Ka taimake ni. Ya ce, gaskiya ni ma na yi tunani domin ko ka ban ɗayan ka na cika ba zai kai ni aljanna ba. Yanzu abin da za a yi, bari in kwashe nawa ladan in baka, ni sai in tafi wuta. Kai ka je aljanna ba damuwa. Sai kwashe nashi ladan ya bashi. Ya ce, me yasa ka bani? Ya ce, abin da yasa na lura ne na hango hasken soyayyar manzon Allah a kirjinka. Ni kuma abin da yana tafi aljanna da wuri ba da wani alaka da soyayyar manzon Allah. So da haka sai ya kwashe nashi ladan sai ya bashi, sai ya shiga aljanna. Yana shiga aljanna sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ah, wani ka shigo aljanna ne? Ya ce na shigo. Bukatar da nake nema a wajen ka ta cika, mala'iku sun sako ka? Eh, ai gate din na wuce, yanzu na shigo. Sai aka ce to an baka ceton mutum ɗaya kowane iri cikin wanda suke wuta. Wa zai ceta? Wanda ya taimake shi nan. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan wa taqullah. Dan uwa, ka taimaki dan uwanka lokacin da yake cikin tsanani, baka san lokacin da taimakon zai dawo kanka ba. Nan take sai ya ce, Ubangiji, wane da ya bani ladan nan na zo a bani, sai aka ce akwai baban ka bai zo ba. Ya ce to baba nan da ni da shi ba mun tsaya ne ba, kowa ya rasa inda zai. Akwai wane, akwai wane naka. Ya ce Ubangiji, a daina lissafi, a bani wannan mutumin ya zo wajena. Sai aka ce an baka ceton shi. Shi kuma da ya shiga sai aka ce kayi alheri da ladan ka wani ya shigo aljanna, mun baka ceton mutum 10. Sai ya ce to wannan mutumin da ya sanadin shigowa na, a bani babansa, a bani mamansa, a bani kaninsa, a bani wansa. Sai ya ba da biyar a wancan gefe, ya ba da biyar a wannan gefe. Da suka shigo kowanne sai aka ce an ba shi ceton mutum 20 20.
Isnadin kaga kawai sun ce wannan ya taimaki wannan, tafiya ta yi tafiya. Yan uwa musulmi, zaman mu da manzon Allah babban alheri. Mala yan uwa, ina tambaya babba, yanzu ba duk manzon Allah ya zo ba, mala sallolin nan guda biyar ina muke da su? Ina muke da su? Ina alqur'ani? Ina maganan hajji? Ina maganan umra? Ya don Allah ba duk annabi ba, ina tabbatar maka da yanzu kila iyayen mu sato su aka yi, kila wajen auren baba satan uwar yi aka ƙara maya dai. Wani ya hango abin da zai faru. Dan ya san masu satan. Duk da yanzu satan mata muke muna haifar ƴaƴa, ina ƴaƴan?
Allahu akbar. Allah ya saka.
Falala ta manzo Allah wajibi ne kowane ɗan adam, kowane mutum ya yi ƙoƙari ya gane cewa taro wajen maulidi taruwa ne muke mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya samar mana da kyakkyawan natija, ya yanta mu gaba da shiga wutar jahannama.
Sallallahu alaihi
Kuma da yayi mun kusa tashi, ni ma zan tsaya yanzu. Suna ka wallahi ƴan uwa, na ɗauko wannan labban guraren ne dan in taro hankalinmu mu gane cewa alaƙar da muke da shi cikin rayuwa wata alaƙa ne wanda ba za ta yi inganci ba sai mun haɗa da Annabi Muhammad. A mu da manzon Allah to shine kyakkyawan abin da yake ba mu mafita yadda ya kamata. To haka yan uwa musulmi, gode wa Allah ƙwarar gaske da ya tara mu a wannan matattari mai albarka. Kowane ɗan adam akan dubi menene asalinsa, kowane ɗan adam akan dubi menene iyayensa. Yanzu don Allah jama'a, don Allah, don Allah, a fili ba, a fili, duk mutumin da yake da aƙida na wahabiyanci a nan garin naku, ko ya ce maka wannan magana da na faɗa ba haka ba ne, ƙarya yake. Duk wanda ke da wani aƙida a gurin shi iyayen annabi ba su aljanna. Duk wanda ke da wani aƙidan, wallahi ko ya ce maka shi ai ba haka yake ba, ƙarya yake, sai dai in ya fita. Amma aƙidar guda ɗaya ce, akan nuna abubuwa ne yadda kawai yadda zuciya take so, ba yadda shari'a take so ba. To duk waɗannan aƙidu da irin waɗannan abubuwan wanda ake shimfiɗa su cikin rayuwa, yanzu suka zo suka mamaye. Duk wannan bala'in da muke shiga cikin rayuwa ba wani abu ke kawo shi ba, ba wani abu ke jawo shi ba, illa wato nuna ƙiyayya da manzon Allah. Iyayen manzon Allah? To da Allah jama'a, yanzu an ce iyayen da suka haifi manzon Allah ba su da wani abin da za su samu ranar alkiyama. To na Allah, menene amfanin wala saufa yu'tika rabbuka fatarda? Allah zai wa manzon Allah kyauta sai ya ce ya yarda. Annabi ya duk wanda zai shiga aljanna ko shi waye, sanadin waye? Sanadin wane? Amma kuma yayi maka sanadin shiga aljanna. Amir Bamba yayi wani tambaya. Ya ce Allah, wanda ke ce iyayen annabi na wuta, to shi iyayen suna ina? Nashi iyayen suna ina? Kaga kila shi zai ce nashi iyayen suna aljanna ko? Amma na annabi ne za su je wuta?
Har abada.
Wallahi yan uwa musulmi, mu dage mu tsaya ƙwarai, mu yi wa kanmu faɗa, mu kalli yanayi da abubuwa yadda suke koma mana, mu dawo mu samu natsuwa, mu tsaya tsayin daka, mu bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, mu kaunaci manzon Allah. Wannan addinin gaba ɗaya shi, duk gaba ɗaya sa, tun daga farko har ƙarshe Annabi Muhammad. Ba abin da Allah yake nema sai ya sanar da al'umma Annabi Muhammad. Su duk tun farko. Yanzu an ce man kana akira kalami la ilaha illallah da kana janna, me ake nema ka mutu da shi?
Kalmar shahada.
To me kalmar shahada?
La ilaha illallah.
In na ce la ilaha illallah shikenan?
Muhammadu Rasulullah.
Akwai wanda zai ce la ilaha illallah kawai ya shiga aljanna bai yi gaba ba? Za a karɓa?
Ba za a ansa.
To ashe Annabi Muhammad ma shi ne kalmar shahada. Akwai wanda zai zo ya kama ya cire manzon Allah a karɓi kamarsa?
Ba za ta ansu ba.
Wazana fa?
Ba ta ansuwa.
Tahiyya fa?
Ba ta yiwa.
Ashe in ka lura duk gaba ɗayan ibada Annabi Muhammadu kawai ake son a sani. Allah bai zo da wani abu a duniya da ya kai manzon Allah ba. Haka duk wanda ke wannan aiki na maulidi ya ɗauki aiki mai muhimmanci. In ka ga ana maulidi ba kar ka ce maulidin a aiki wannan maulidi na su Alhaji Sa'ad wasu wane ne su wane wannan wane ne yake mai ɗan rarraba biskit ɗin nan, a ce da yake shi kuma kowane maulidi ma shi nashi ne.
Ma dan yuma ne masu maulidi, alai matarsa, iyalinsa, gidansa, a'a. Maulidi ba aka ce, menene maulidi? Haihuwar manzon Allah. Ashe wannan kalma maulidi taka ce, ta kowa ce. So da haka don Allah mutanen wannan gari da kun ji za a yi maulidi, da an miƙe an ce za a yi maulidi gidan wani, ka nemi ko naira 50 ne ka kai naka. Kar ka yarda a yi baka. A riƙa saka jari sosai wajen yadda ake gabatar da irin wannan zama mai albarka. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana wafika. Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu. Wannan taro mai albarka da muka yi shi, wanda abin da na lura da shi ya ninninka abin da yake a baya. To mu ƙoƙari mu ƙara riƙe shi, mu ci gaba da tsayuwar daka a kansa don mu samu natija da albarka mai yawan gaske. Kowane abun haihuwa ana haifarsa ne da irin tsarin da ya zo. Annabi Isa ya zo da tsarin ya zo duniya babu uba. Babban abun mamaki, mace ta yi ciki bata taɓa kwanciya da wani ba. Ubangiji ya isa ya haka. Allah ya kai matsayin ya fiye da haka ba. So da haka Allah sai ya kawo shi ba tare da uba ba. Da ya kawo shi kuma, abun babban mamaki na biyu, lokacin da ita Maryam ta tashi za ta shiga gari, sai damuwa ya same ta, ce to ni yanzu duk garin nan kowa ya san ban yi aure ba, kuma ana ɗauka ta mutumin kirki. Ka san a gari duk wanda zai yi wani abu ya zauna lafiya banda malami. Yanzu a ce da safe kawai a gari man ya fito ba hula. Marasa sa hular su za su fara ce kai malam lafiya ko ya dawo irin wanda yake fitowa da gwanjina jingim a jiki kuma yanzu ya fito ko hula ba. Ai ka ga rigima ya faru, za a ce kai ba lafiya. Ba daidai ba ne. Ko kawai da safe a ga alarama da irin gajeren wannan nan nauyi ba ma zai bar kyau ba. Kaga za a ce lafiya kuwa? Duk abin da ya tashi gabarin al'ada za a ce anya kuwa, lafiya kuwa, wanda ya fito a tsarin da ba nashi ba. To duk halarar manzon Allah gaba ɗayanta waɗansu abubuwa ne aka kewaye da su na ban mamaki. Duk abin da ba zai yiwu ba wallahi ya yi. So da haka Maryam da ta tashi ta ɗauki ɗa, sai aka ce in kin shiga gari duk wanda ya tambaye ki fa quli inni nazartu lirrahmani sawman wa lan ukallimu al-yawma mene. Da an tambaye ki wa asharat ilayhi, ki nuna shi. Akwai abin da aka ce ta faɗa. Alƙur'ani wani abu ne wanda bai yakan zo da gudaddajin abubuwa ne, sai ya barka ka nemo gatarin faskarawa. In kana da gatarin ka fasa, in baka da shi ka je gidan mai fasawa. In kuma ka ƙi ka je ka samu adda ka fasa, kai ka sani. Dan za a yi ɓarna. So da haka akwai abin wa asharat ilayhi da kin je ki nuna shi, ki ce masa hu, hu, hu. Da kin faɗa haka sau uku zai ba da labarin inda ya fito. Ɗan yau yanzu nan ba a gama yi ba, don da samun ciki Annabi Isa da haihuwarsa ko awa ɗaya ba yi ba. Nan take miƙe sai ta ce to shikenan. Tana shigowa gari, dama wanda take tsoron suna nan, su alaran masa idawa. Babban mahaddacin kalamomin mutanen gari da sheƙeƙan labari. Alaran masa idawa suna nan, ka san akwai gurin zaman su musamman. Wani lokaci sai ka kauce, in ka leƙo ka ce kai wannan mutanen suna nan, bari ita. Suna jira, kuma ba wanda ake jira a yaɗa labarinsu irin alarammomi da malamai da mutanen kirki. Maryam tana leƙuwa ta gansu sai ta tsaya ce don Allah ki je. Tana zuwa ko sai aka ce a'a, ya rubuta Harun. Ka san wani lokaci mai zagi zai zai sai ya ce arga ta wani akrama kallahu, akrama kallahu, arama, arama, sai ka wuce ce higi, ai ga abin da zai je. Maryam ta zo ana a ya uku taru da ya baiwar Allah mutumiyar kirki, ya tsatsauta, ya mai ibada, ina kuma kika samu ɗa? Ina kika samu ɗa? Sai ta ce ki zo da ɗan ba miji ki ce mana hmm. Nan da nan wa ashara ta sai ta nuna shi. Tana nuna ɗan hu hu hu, sai yaron ya miƙe ya zauna. Ya ce inni Abdullahi, ko awa ɗaya bai da haihuwa ba. Ateniyar kitab. Mene alrama waje alli wa aina ma wa zakatu ma dumtu wa barran bi walidati.
Wa lam yaj'alni jabbaran. Yaro ya miƙe ko awa ɗaya bai ce ni bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne.
Subhanallah.
Kuma ni annabi ne, atiniyar kitabu, Allah ya ba da littafi. Daga nan gurin da wani ya tashi da gudu sai ya ce ga Allah, kowa ya zo ga Allah. Mutane suka ce Allah wanda ya yi mu ƙwarai kuwa, a ina ga Maryam ta zo da Allah. Aka rugo da gudu aka taru za a ga Allah, sai aka ga jariri, sai wani ya ce amma kai mahaukaci ne. Ya za a yi kuma kuna kana ganin ɗan mutum ya zama Allah? To a ɗaya ita ba wanda ya taɓa ta mutum kuma magana yi fa yanzu na yanzu ta haihu yanzu ya magana. Wato ai ba shi ne Allah ba. Kaga kamar zai faɗi gaskiya, ce to ba shi ne Allah ba. Sai mai ba da labari ya ce ita Maryam ɗin ita ne Allah. Kaga ya ƙara ɓacewa. Sai wani ya ƙara zuwa sai ya ce ba Maryam ne, Maryam Allah ne, Isa Allah ne, Allah Allah dan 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 Salisu salasa. So da ka duk waɗannan abubuwan da kuke kallo, maganan da Annabi Isa yi alfarmar manzon Allah ne. Mahallin shahid, abin da nake so in faɗi kenan. Abinda Maryam, abinda Isa ya yi na magana yana ɗan yaro, albarkar Muhammadu Rasulullahi. Yanwa duk abin da ya zo wannan duniyar ta amfana da shi alfarmar Muhammadu Rasulullahi. Sama ta tsaya da Annabi Muhammadu, ƙasa ta tsaya da Annabi Muhammadu, gabar ta tabbata da Annabi Muhammadu, yamma, kudu, arewa, al'arshi, kursiyu, duk wata halitta in ba duk manzon Allah ba, wallahi wannan halittar da ba ta zauna ba. Kai yan uwa, duk dai mu rufe wannan abu yanzu dai, koda da muka zauna gurin nan sura ɗaya aka karanta mana muka tashi muka tafi, wallahi mun girmama Allah. Domin menene ake nema akan harkar addini? Ba niyya ba? Innamal a'malu wa innamal likulli imrin. Wannan shugaban Wahabiya Ibn Taymiyya sai ya musu wayau da aka yi ta babatu, sai ya rubuta littafi, sai ya ce taron maulidi biɗa ne. In dai taron maulidi ne to biɗa ne, amma za su samu lada da niyyarsu, dan suna da niyyar girmama manzon Allah. Idan mai aiki ya samu ladan niyya, akwai sauran magana. Suna ka yan uwa, komai da ya tabbata a wannan duniyar ya tabbata ne da samuwar manzon Allah. Amma haihuwar manzon Allah da ta zo ba ta zo da duk wani abu wanda yake na mishkila ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya turo hasken manzon Allah ta hannun Adam, daga Annabi Adamu zuwa Abdullahi, mutum 500 manzon Allah ya zauna a tsatson su. Wallahi ba wani mutumin banza. Mutum 500 ba za ka samu mutumin banza ba ko ɗaya. Duk tsatsar kakan mutane ne. Ya zauna a nan, ya zauna a nan, ya sauka a tsatson wannan, ya sauka a tsatson wannan, gaba ɗaya tsarkakan mutane ne. Kuma ɗan uwa, albashirinka, ban ji ba. Ai Bahaushe ya faɗa haka ba dan banza ba ne. So da haka in ana zuwa da goro ne dan farin ciki. Annabinka ya fi annabin kowa, iyayen annabinka sun fi iyayen kowa hannawa. Annabinka bai da wani abin da za a kalla a yi maka gori da shi. Manzo Allah bai da wani abu wanda yake in ka kalla za a ce ai kaza ba daidai ba. A lokacin da aka ɗaura aure tsakanin Amina da Abdullahi, aka ɗauko Amina aka kawo ta gidan Abdullahi, abun mamaki, abin jin daɗi. Sauran maganganun za su zo gobe da safe. Na tsallake waɗansu abubuwa da yawa. Babban abin jin daɗi, ɗan uwa, wallahi sai ga murya ya cika duniya, duniya ta cika da murya, ana gaya ma duniya cewa qad ja'a rasulu rabbil alamin, qad ja'a rasulu rabbil alamin, manzon ubangijin yan alam ya zo, alamun haihuwan Amina ya tabbata. Kai ɗan uwa, tunda Annabi Nuhu ya zo ya bar duniya, ina Nuhu, ina littafin Nuhu, ina addinin Nuhu? Tunda Hudu ya zo, ina littafin Hudu, ina addinin Hudu? Yanzu nan gurin duk malaman nan ma, in ba malami ya nutsuwa, in ka ce mar wani irin abu ne Annabi Hudu ya yi aka aiko da shi yayi yayi, sai ka ga malam ya ce to ai sai dai an koma an duba. Saboda ina ruwan da Hudu, yana da Annabi Muhammadu. Sai ga Salihu, Annabi Salihu ya zo da abubuwan mamakin da ya faru zamanin Annabi Salihu. Kai dan uwa, duk wanda ke maka magana ka kawo dalilin maulidi, ko ka kawo dalilin ba zai imani ba. Mutanen Annabi Salihu, in kai annabi ne, ga wannan kamfan ka bullo mana da wata karsana ta fito Tana fitowa ta haifi ɗa, ma yi imani da kai. Ya je alola, ya yi nafila raka biyu, ya ɗaga hannu sama yana addu'a. Jibril ya zo ya ce Allah na gaishe ka, ya ce mu je gurin in jagorance ka hakan ya faru. Suna zuwa ya faru. Da kuwa Annabi Muhammadu ne fa, da ka ce kana son kaza tabbata ne, ba ni zai ce na baka, ko aljanna ka ce ba ni zai ce na baka, kamar kosai yadda ka san kosan sadaka, ungo na baka kosan sadaka ba ana ungo ungo ko ai ka yazo yana Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, wani fil janna, wani fil janna, Muhammadu Rasulullah. Annabawan baka duniya ba da janna ne. Wallahi dan uwa, soyayyar mu da manzana sarki zauna. Wannan ai sai mun lallaba shi. Ai hukuma ne. Annabin mu Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi dan uwa, babu abin da kai kallon manzon Allah aljanna ne. Kuna zamanin lokacin da Annabi Muhammadu ya tafi Isra'i sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ya wannan tafiya, subhanallazi asri bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila masjid al-aqsa allazi barakana dame linuriyahu min ayatina. Da ya je karɓo salloli guda nawa ya karɓo? 50. Ai akwai Annabi Ibrahim can saman bakwai, akwai annabawa da yawa, amma bai tsaya wajen kowa ba sai dan uwan shi Musa, saboda Annabi Musa ya fi kama da shari'arsa, ta fi kama da tamu. Da ya dawo wajen Annabi Musa, ai abin da ke faruwa, yana zuwa sai Annabi Musa ya ce masa, ya Rasulullah, me ka dawo da shi? Ya ce salloli 50. Ya ce kai mutanen ka ba za su iya ba, koma ka ce Allah ya rage. Sai ya koma aka rage. Ya dawo ya ce in koma ka ce a rage. Ya dawo ya ce a'a, in ya ce. Sai da aka yi haka aka ƙare, sai da sallar ta dawo biyar, ya ce koma. Sai ce Musa kana ta ce in koma, in koma. Ya ce a'a, ni fa dalilin da nake so ina ce ka koma, ai anan ma an kace Allah ya rage zai rage. A nan gurin Allah ya in manzo Allah ya ce Allah rage, ba zai rage ba. Amma Annabi Musa sai maza ya tare, ashe so yake in annabi ya dawo su haɗa fuska, in ya ƙara dawo su haɗa fuska, in ya ƙara dawo ya ƙara gani shi, in ya wai shi hikimarsa kenan. Amma kai ba ka son ka ga mai maulidi wanda shi ne masoyin manzon Allah. Hikimar da Annabi Musa yake kenan a wannan ganan-ganan da yayi, sai da aka bashi abu guda 90 a ciki. Sai ya ce ya Ubangiji, duk kyautar nan da kama akwai sauran uku, na san ka haɗa mu da su. Ya ce to menene? Cire suna na cikin annabawa, mai dani cikin al'ummar wannan bawan naka na ƙarshen zamani. Wai Annabi Musa ya dawo cikin mu. Ai Annabi Musa da ka haɗu da tsadar masara da na cikin wannan guri, Annabi Musa ya dawo ka tsaya can dai kawai, to wahala ba ya kai. Amma duk wannan wahalar wallahi shafa da mai masoyin manzo Allah, duk wahalar da yake ciki ba wani abu bane. Kun ga Annabi Musa kenan, aka ce ba za mu yi maka wannan ba, kana na cikin annaba. Sai me yace? Ubangiji, ina son ranar alkiyama in an tashi a tashe ni cikin al'ummar manzon Allah. Yace an yi maka, kuma ina roƙo Ubangiji, daidai lokacin zaka tada manzon Allah, ka taimake ni ka tashe ni da wuri. Yana tashi, ni abin da nake so ranar alkiyama, yana tashi in juya masa takalmi. In ya sa takalminsa a ƙafa, abin da nake roƙo Allah ka ce mun kuru turaba aljanna ma ba na son ta. Juya takalmin manzon Allah a wuri na ranar alkiyama ya fi aljanna daɗi. Takalmin ka ya fi kowa. Ji ba da kowa haka bane. Wanda ya ce takalmin bai fi kowa ba, bana ya dawo yana ce wai ka san yanzu social media, rigimar da ake yanzu ga masu shiga social media shine akan maganar salatul Ibrahimiyya da salatul fati. Yanzu kalubalen da ake kenan, duk samari da suke shiga za su ga maganganu. Mu ɓangaren mu na ɗariƙa muna ce salatul fati ta fi kowace salati, kowace ko ma wacce ce. Su kuma suna ai salatul Ibrahimiyya ta fito da ta bakin manzon Allah, don haka ta fi kowanne. Don haka wai wani ya fara ma misali, wani mai gemu a nan makogoro, wai yana misali wai ai shi duk abin da ya zo daga manzon Allah ya fi mishi komai. Gaskiya ne.
Bunsurun banza.
Jama'a, duk abin da ya zo daga manzon Allah bai fi komai ba. Haka ya faɗa, ya ce ai shi gashin manzon Allah ya fi komai, ai ana cika gashin manzon Allah a ruwa a sha ciki warke. Kaga da ya ce ƙarya ne. Ya ce a bashi gashin manzon Allah a jika mishi zai sha, shi komai na manzon Allah ya fi mashi komai. Wawa da ya tashi sai ya faɗo na abu. Bari in miƙe.
Daga nan sai ya samu guri wani. Wai sai ya ce wai gashin hammatan manzon Allah bayan an jika mai zai sha. Ka ji tsinan ne. Wa ya gaya maka hammatan manzon Allah da gashi? Ba gashi a hammatan Muhammadu Rasulullahi. Gashin hammatan manzon Allah a nan suke. Ka san manyan masu kuɗi da 'yan siyasa suna da wata mota kamar aljana. Bayan idan dinan ta to da wuri abu a kafaɗinta kuma mai haske. Jiya wurin ɗan majalisa ya gaya mun sunan, ko kun riƙe? Ka riƙe, Alai Bashir? Wai sunan wannan fitillun. Wani abu ne ya faɗa. Ya ce suna da tsada fiye da fitillun da suke idan mota. In ka da mota ta miliyan 50 ko miliyan 100, wannan fitillun su kaɗai sun kai kamar 500,000 biyar. To haka kafaɗan manzon Allah, wannan gashin hammatan a daidai nan aka dasa shi. In annabi ya doso ka, idan na baka launi, kafaɗan na baka haske. Muhammadu. Idan yana ba da kala kala kala, kore, shuɗi, algashi, duk wata kala da za ta burge ɗan adam, idan manzo Allah na baka. Wannan fitilun kuwa suna barko maka haske wanda ba za ka iya ganin abin da ke gaban ka ba. Muhammadu Rasulullah. Yawa, wannan shine annabin Muhammad. Shi bai gane ba, shi ya ɗauka hammatan manzo Allah. To ya za a yi hammatan manzo Allah ya gashi? Ta wani dalili? Manzon Allah gaba ɗayan manzon Allah ni'ima ce, haske ne, falala ne, jin daɗi. Komai na manzon Allah laushi ne. Jikin manzon Allah babu wani abu ƙwara ɗaya wanda zai nuna maka akwai illa, bai da illa ko guda ɗaya. In ka kalli kan manzon Allah, daban yake da kan kowa, murabba'ur ra'as. In ka kalli ƙirjin manzon Allah yana tafiya, sai ga kamar yana sassakowa daga matattakalan bene saboda himma. Idan manzon Allah na magana, sai ka ji kamar ana yayyafi akan kwano. In Annabi Muhammad ya zo guri, in ya fara kyauta, sai ka manta da ruwan da aka yi shekaran jiya, duk yawansa, dan koyi yake da hasken Muhammadu Rasulullah. Yan uwa, alhamdulillah, akwai abubuwa suna ƙara saukowa. Ya kamata in dakata haka saboda zan wuce sabon gari, kuma ga su malam sun fito. Na san ba za su rasa ce wani abu ba kafin masu alkur'ani su ɗauka. Suka ɗinke gurin. Ɗan uwa, wallahi duk yawan nan namu, mala'ikun da suke gurin nan sun ninka mu 100. Ana nufin za a yi maulidi, mala'ika ya tsuguna a guri kenan. Ko ka so ko kar ka so, ko ka yadda ko kar ka yadda, abin da ya tabbata. Dan ba ka san annabi, mu muna so. Ko ba kwa so? Mu muna son wa? Annabi Muhammad. Amina tana zaune, sai ga wani mala'ika da ruwa ya bata ta sha, sai aka haifi manzo Allah. Kowa ya miƙe dan soyayyar manzon Allah. Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق المستقيم وعلى آله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yan uwa, kun ga Amina na ta haihuwar ya sha bamban da na Maryam yar Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhi wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabihi wa kanat min al-qanitin. Domin ita Maryam ta tsuguna ne ta haifi Annabi Isa, kuma Annabi Isa ya fito ta farjinta.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Annabi Isa ta farjinta, kuma ya buƙaci a wanke shi, an wanke. Ya buƙaci a yanke masa cibiya, an yanke. Amma dai abin mamaki, daga haihuwarsa wani kututturen dabino ya fi shekara 100, sai ga shi ya miƙe ya yi ‘ya'ya. Nan take sai ga wani ruwa mai kyau a gindin dabino. Sai aka ce mata fakuli washrabi, abu uku ko? Fakuli, dabino ku ne ko? Washrabi, wannan kyakkyawan ruwan, wa qarri aina, ki kalli ɗaki ji daɗi. Saboda haka sai ga abubuwa guda uku sun zo, amma Annabi Muhammadu lokacin da ya dun faro zai zo duniya, mata guda huɗu suka zo suka kewaye Amina, kowa tana ce ta zo unguwar zoma ne. Wata mata mai albarka, ɗiyar wani ba ma guje da yake cikin garin, ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne ba ma guje.
Sallallahu ta'ala.
Don mun ce ba ma guje, za mu kalle shi dai a matsayin wani arni ko? To bari mu ɗan sassauta. Baiwa ce ga wani mutum wanda shi bai yi imani ba, Abu Lahab.
Ita ma da ta gani sai suka ya fito ta tafi su. Ita ce matar da mahaifiyar manzo Allah tana ɗaukar shi bayan an kawo shi, ita ne ta fara karɓa, ita ta fara bashi nono ya sha. Ta dawo tana zuwa ta bawa Abu Lahab labari ga abin da ya faru a Daru Abu Yusuf, gashi matan ɗan ɗan uwanka ta haihu. Ya ce Amina, eh, ke so ba zo ta haihu, eh, me ta haifa? Sai ta ce namiji. Ya ce kai, me zan baki, me zan baki, ke na yanta ki. Ya rasa wani irin kyauta zai mata. Kun gane, ba fa shi wai yayi ne dan wai annabi na da daraja ba, a'a, matan ɗan ɗan uwan shi bata kawo abun kunya ta haifi mace ba. Eh, ai lokacin wai za ku shi adu billin sai zalla wajahu muswaddan wa huwa kazim kamar ka ya taware min su'i ma bushira bi. Ai zuwa lokacin an ce matarka ta haifi ya mace, shikenan bala'i ya faru. Sai ga mutum yana ɗaura fuska, dan me za a haifa masa mace? To dan me aka haifi uwarka?
Saboda Allah.
In ba ka san a haifi uwar ɗanka, wawa.
Wallahi tallahi.
Sau da sai ya ce na yan taki, sai ya riƙa yawo, kai matar ɗan ɗan uwa na ba ta haihu namiji, ya ce ta haihu namiji, kai muna maka murna, ba ta kawo maka bala'i ba.
La hawla.
Wai su kenan. Amma duk da haka, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk ranar Litini Abu Lahab saboda wannan abin da ya ba a yi masa azaba.
Allah.
Manzon Allah ya ce da Abu Lahab da ya yanta Suwai ba a ranar rana na gaba ya yanta wata baiwa, da kwana 2 ba za a yi masa azaba ba. Da ya yi sati yana kyauta don matar ɗan uwan shi ta haihu, da za a yi sati ba za a yi masa azaba ba. Da ya shekara yana kyauta don haihuwar Muhammadu Rasulullahi, sai an shekara ba za a yi masa azaba ba. Wallahi duk Litinin ba a yi masa azaba ba. Duk Litinin. Wani babban ba magujan Wahabi a Jos, ɗaya daga cikin shehunan malamai, yana maulidi, ya zo yana masa ina ya samu wannan, ya ce kana musu ne, ya ce kawo naka littafin. Ya waiga ya waiga, sai lallaba ya fita. Saboda mu muna faɗa abu ne da dalili. Wani abun ba wai kage ne ko shaci ba, haka yake. So da haka wannan mutumin bai kalmar shahada ba, bai yi komai ba, bai san komai na addini ba, ya yi yanci ba da ma niyya ba, aka ɗauke masa azaba. Fa kai fa musulmul muwahhid.
Gaskiya.
Wala ina kuma musulmin da zai taro jama'a irin wannan ɗumbin jama'a ya ce ku zo don Allah, ku zo ku taya ni murna da haihuwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Yayi da niyya, yayi da soyayya, yayi da manufa, ya tara mutane ya ciyar, kuma ka ce ba zai samu lada ba. Ko ubanka ke ba da ladan sai ya bashi.
Gaskiya ne.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ba abin da zai hana mai maulidi ya shiga aljanna sai dai in bai mutu ba.
Gaskiya ne.
Yan uwa, an haifi Annabi Muhammad.
Saka da alkhairi.
Wannan haihuwa wani haske ne kawai ya fito ta cibiyar Amina fau, ya firgita gurin, ba wanda ma ya lura ta ina hasken ya fito.
Allah kadara alamun ya sha.
Sai kawai suke ji ana ce an haife shi, an haife shi, an haife shi. Sai ga raƙuman da suke yamma sun danno sun yi gabar, raƙuman gabar sun yi yamma, na kudu sun yi arewa, na arewa sun yi kudu. Kaji na gudu, agwagi na gudu, sai raƙumi ya daki raƙumi shi ma ɗin an tayi kai ina zaka, ina son in ba da labarin haihuwan mafifici ne, ai ni ma shine zan je, sai ya gaba kawai. In wannan ya taka wannan a wajen maulidi, kai ba komai, ana sabila kai da Allah ba komai, annabi kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullah. Abubuwan da rahaman kenan. Saboda kai uwa masala ya sayyidina Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Rahmatullah. Salamata salamata ya Rasulullah. الجناية على الغناية يا رسول الله. العافية العافية يا رسول الله. يا رسول الله. يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. Kowa ya tuna da wata damuwa ta sai gaya wa Allah. Wannan mun fara ne, gobe da safe ma za mu ƙara insha Allah.
Ƙara lafiya shehi.
Kowa ya tuna wani abu ya roƙi Allah gaggawa ya gaya wa Allah, Allah zai biya mana alfarmar manzon Allah. Kowa ya roƙi Allah, maza da mata, yara da manya su.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
Amin.
لنا ما مضى يا واسع الكرم.
Amin shehi.
اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والأوريا وكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك.
Amin. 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 Amin.
بحرمة محمد رسول الله. Kowa ya zauna, Allah ya karɓi wannan ibada ta mu. Insha Allah za mu ba malamai dama, liman muna tare da shi, shi ma mara shi ya fito ba mu gaisa ba. A kan makalla.
La ilaha illallah Muhammad Rasulallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulallah. Ni da rabu sarki na zana fara baitina. Rabbana ka dafa mu a yabar Rasulallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulallah. Rabu kai salatinka gun Rasul sirrinka, wanda shi kake ƙauna, Muhammad Rasulallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulallah. Rabu sada alaye har sahabu sufaye, Rabu sada mataye mabiya Rasulallahi. Auliya ina san ku, wajibi in gaida kuwa. Ya Shehu Tijjani da Shagji Ali Babba. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alabiya uban gayya, san ka shi nake koya. Ya Shehu Barhama, a lafiya waliyullahi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ina ma ina ma dai, ina ma ina ma dai, a gano ka shehina.